Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Babban layin wutar lantarki a Najeriya ya sake katsewa. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar da su dakatar da siyan data sakamakon ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da kamfanonin sadarwa a ƙasar suka aiwatar. Majalisar Wakilai a Najeriya ta tsallake karatu na biyu a ƙudurin dokar sabunta haraji da aka gabatar, yayin da majalisar ta buƙaci a mayar da tsohon farashi tare da soke ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da kamfanonin sadarwa suka aiwatar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, wato dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba, 13 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babban layin wutar lantarki a Najeriya ya sake katsewa. Kamfanonin rarraba wutar lantarki na Abuja da Ikeja sun tabbatar da haka a wata sanarwa da suka fitar a yau. Wutar dai ta lalace ne da misalin ƙarfe 11 da mintuna 34 na safiyar yau Laraba. Sai dai sun ce suna kan aiki, wato ana kan aiki domin ganin komai ya daidaita. A shekarar 2024 da ta gabata, wutar lantarki a Najeriya ta lalace sama da sau 10. Hukumomi a Najeriya sun ce dai ranar, wato babu ranar gyaran wutar lantarkin saboda aikin, wato kayan aikin da ake amfani da su duka tsaffi ne, yayin da wutar Arewa ta shiga wani hali wanda ita ma aka ce babu ranar samun damar gyara ta saboda matsaloli na tsaro. Lamarin lalacewar wutar lantarki a Najeriya ya zama ba sabon abu ba, musamman ganin yadda ya yi ta faruwa a shekarar 2024 da ta gabata. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci a janye ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da aka aiwatar a Najeriya. Ƙungiyar ta yi barazanar tsayar da al'amura cak a ƙasar matuƙar ba a mayar da tsohon farashin ba. Kamfanonin sadarwa a Najeriya ne dai suka aiwatar da tsarin bayan samun sahalewa daga gwamnatin tarayya. Ƙarin kaso 50 suka yi a kan kuɗin kira da data da aika saƙonni. Ƙungiyar ta ce an karya alƙawarin da aka ƙulla a zaman da suka yi wanda aka kafa kwamitin mutane 10 da zai duba lamarin. A wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero da sakataren ƙungiyar Emma Obaja bayan zaman da suka yi a Lokoja, ƙungiyar ta ce an yi watsi da tsarin da aka shirya wanda aka kafa kwamitin mutane 10 da za su duba lamarin. Ƙungiyar ta kuma soki gwamnatin tarayya bisa gaza kare 'yan ƙasar daga shiga wani hali. Sannan ƙungiyar ta buƙaci al'umma da ma'aikata da sauran 'yan ƙasar da su juyawa kamfanonin sadarwar baya ta hanyar daina siyan data domin rashin, wato domin nuna rashin gamsuwa da ƙarin. Sannan ta sanar da cewar zuwa 1 ga watan Maris mai kamawa za su ɗauki, wato za su dakatar da komai matuƙar ba a mayar da tsohon farashin ba. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta tsallake karatu na biyu a ƙudurin sauya fasalin dokar harajin VAT. A zaman majalisar na yau Laraba an yi ƙuri'a domin tantance waɗanda suke goyon bayan dokar da akasin haka. Dokar dai ta ƙunshi haɗakar kuɗaɗen shiga na ƙananan hukumomi da jihohi da kuma na tarayya waje guda, sai kuma samar da hukuma guda da za ta dinga kula da karɓar harajin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu shine dai ya gabatar da buƙatar yi wa dokar gyaran fuska, wanda a ciki akwai tsarin raba haraji da aka samu ga jihohi. Sai dai ƙungiyar dattawan Arewa ta ce ta wato bata gamsu da dokar ba, wanda take ganin hakan kamar wata maƙarƙashiya ce da aka gina wa Arewa. A don haka ne ma suka buƙaci a zauna domin tattaunawa tare da fito da bayanin dokar filla-filla domin al'umma su fahimta. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radu anhu, zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد، الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunƙulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kai na daga cikin manufofin taron. Taron dai zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa, wato Moshood Abiola, da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaida yadda taron zai gudana. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 47 na dare agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci kamfanonin sadarwa na Najeriya da su mayar da tsohon farashin kira da data da aika saƙonni. Majalisar ta kuma umarci hukumar sadarwa ta ƙasar da ta soke amincewa da tsarin ƙarin kaso 50 na ƙarin kuɗin da ta amince a baya. Wannan na zuwa ne bayan da sabon tsarin kuɗin ya fara aiki a ƙasar, wanda mutane suka fara kokawa a kansa. Majalisar ta buƙaci a dakatar da ƙarin har sai an samu inganci a ɓangaren sadarwa kamar yadda kamfanonin suka bayyana. Wani ɗan majalisa daga jihar Bayelsa ne ya gabatar da buƙatar haka a zaman majalisar na yau. Gwamnatin tarayya ce dai ta amincewa kamfanonin su yi ƙarin wato kuɗin da kaso 50 domin bunƙasa ɓangaren sadarwa. Kamfanonin sun buƙaci su yi ƙarin da kaso 100, sai dai gwamnatin ta ƙi amincewa da haka yayin da ta sahale musu su yi da kaso 50. Majalisar Wakilai wato a yau Majalisar Wakilai a yau ta tsallake karatu na biyu. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a Najeriya ya ce matuƙar mulki yana wato matuƙar 'yan arewa na tunanin komawar mulki, to su sa rai daga shekarar 2030 mai zuwa. Ganduje ya ce mulkin Najeriya na iya komawa yankin arewa bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala shekarunsa 8. Ganduje ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi shugabannin ƙungiyar Tinubu Northern Youth Forum a jiya Talata. A cewarsa, a shekarar 2031 mai zuwa mulkin Najeriya na iya komawa yankin arewa. Ganduje ya kuma yaba wa ƙungiyar bisa ƙoƙarin wayar da kai da suke yi kan tsarin sauya fasalin haraji a ƙasar wanda gwamnatin ta sa a gaba. A cewarsa, mutane ba su fahimci yadda lamarin yake ba, amma akwai lokaci da zai zo wanda za a fahimta. Ƙungiyar dai ta shirya tattara mutane da za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen shekarar 2027 wanda za su wayar da kan mutane a kai. Ganduje ya gode musu tare da tabbatar musu da cewar a shirye suke domin ganin sun ba da gudunmawa a kowane lokaci. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.